Liƙe port.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa masu kallon mu da saurare, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wannan kafa ta gidan rediyo da TV na Bonferey. A yau muna Juma'a 2 ga watan Jumada Akhira, hijira ta manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, yayi daidai da 15 ga wata na Disamba, miladiyar ta Isa alaihi salam shekara ta 2023. ‘Yan uwa, muna tare da Shehu Malami Shek Malam Abdulmalik Hamis a nan Niamey, birnin Nijar.
Almajirin
Insha Allah ta'ala, satin da ya gabata malam ya yi muna karatu kan at-tasdir wal irad. To yau ina sa ran za a yi matashi a karmakallahu bisa kai ga maudu'in ko?
Eh, sannan sai a ƙara, sai a shiga cikin sabo.
To za a yi matashi bisa kai ga wannan maudu'in insha Allah ta'ala, a shiga cikin al-hukumat wa muhimmatiha. Akramakallahu, bismillah.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta kafar yaɗa labarai ta Bonferey, kamar yadda muka saba, in Allah ya ba mu iko, tsawon watanni 7 na shekara, daga wata na farko zuwa wata na bakwai, ana gabatar da karatu mako mako, sati sati, kenan ran Juma'a daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10.
Na'am. Masha Allah.
To a satin da ya gabata, kamar yadda Alaramma Isa ya bayani, mun yi bayani ga waɗanda suka bibiye mu akan at-tasdiru wal irad, wanda maudu'i ne yana nufin ababen da ake shigowa da su a cikin ƙasa da ababen da ake fita da su, da kuma tasirin wannan game da alaƙa ta wato mutane kenan, da irin yadda muka ga abubuwan da ake shigowa da su.
Na'am. Na'am.
Wani zai ɗauki wannan kamar abu ne da ya shafi kasuwanci kawai, amma mun shiga fage daban-daban na rayuwa, mun ga abubuwa daban-daban.
Na'am.
To kafin mu shiga cikin maudu'in da za mu shiga ciki, na so in yi matashiya kan abubuwa guda biyu.
Na'am.
Shi kan at-tasdir wal irad na farko, jiya kuma mun yi karatu a markaza ta Soni ta wato Jam'iyyatul Kitab was Sunna ala fahmi salafi salih. Mun tattauna akan wani maudu'i wanda yake da muhimmanci a duniyar musulmi ta yau, musamman wanda ya shafi yawan sake-sake a cikin al'umma, ababen da ke kawo yawan saki a cikin al'umma.
Na'am.
To kenan kowanne daga cikin su za mu ɗan yi tsokaci a kansa kaɗan, ba tare da mun tsawaita ba.
Na'am.
In ya so sai mu shiga cikin sabon maudu'in mu insha Allahu rabbul alamin.
Na'am.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar.
Allahumma.
Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan karko.
Amin.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da mu da ku gaba ɗaya.
Amin.
To kan maudu'i na at-tasdir wal irad, arama Isa, mun tattauna ne akan ababen da ake shigowa da su, hissiya da ma'anawiyya. Domin idan muka diba import export, galibi abu na wanda ana sashi ne ga 'yan kasuwa.
Na'am.
To wanda kuma idan muka duba tun zamanin mulkin mallaka, za mu ga yadda an kai import da export.
Kaga Turawa sun yi importing makamansu don su kashe mu.
Na'am.
Sun bautar da mu. Sannan sun kawo muna addinin su. An fahimce ni?
Na'am.
Sannan kuma sun yi exporting, sun ɗauki mutanenmu sun kai can sun yi musu aiki.
Na'am.
Sannan kuma sun tsace arzikinmu, kuma sun ci gaba da tsatsa arzikinmu. Sun yi muna importing sefa ko kuɗaɗen da suka buga. Sun yi exporting arzikinmu, suna can suna gina ƙasashensu. To kaga ashe ba abu ba ne wanda ya tsaya import export irin wanga wanda muke kallo Ga 'yan kasuwa, saboda mutane ba sa ya an ka ce zai ga mutum yana kallo abu a ɓangare guda.
ga 'yan kasuwa. Na'am.
Kaga sun shigo, sun ɗauki, sun shigo, sun kawo muna yaren su, sun ɓata mun namu yarurruka.
Na'am.
Sun kawo muna tasu wayewa, sun ɓata muna tamu.
Na'am.
Kana fahimta ta? A taƙaice dai kaga komi ɓatawa na suka yi, namu suna gyara, suna gyara, Suna tabbatar da nasu.
suna gyara, gina nasu. Na'am.
To kaga wannan duka abu ne wanda ya kamata a ce mun fahimce shi ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Eh, to kan wannan maudu'i na at-tasdir wal irad akwai tsokaci, nukta guda uku a taƙaice na zan yi bayani kansu.
Na'am.
Sai in dan taɓo bayani kan wancan maudu'i na da aka yi a markazin Soni.
Na'am.
Abu na farko, a yanzu qadiyya ta at-tasdir wal irad akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu fahimta.
Na'am.
Na farko shine cewa me yasa muke da arziki, suke da wurin tace arziki? An fahimce ni? Wato misali, yanzu in an ka ce arziki na duniya mafi yawancin shi ai shi na yankin Afirka. To amma me yasa Afirka babu wurin gyara arzikin? Shine abin tambaya. Kaga shi yasa Rasha da ta shigo yanzu take son ta taimaka ma ƙasashen Afirka.
Na'am.
Mali tana da zinariya, Niger tana da zinariya, Burkina Faso akwai zinariya, amma kuma babu wurin tace zinariya da gyara ta a cikin ƙasashen.
Sai an hita da ita.
Sai an hita da ita. Afirka tana da mai, amma ba mu iya tace man mu. Turawa na muke kai masu tace su dawo muna da shi mu saya. Muna noma kaɗa, amma kuma wannan kaɗar ba mu iya saƙa da ita mu saƙa abubuwa, sai dai mu kai musu su su gyara, su turo muna su sayar muna da tsada. Sannan in sun kashe su turo muna ɓosho wanda ƙattan ƙaddara na Afirka za su zuwa su sayi su wanke su ce duk garin nan babu irin shi, suna taya suna takama.
Ko gwanjo.
Ko gwanjo, ko ɓosho ko gwanjo, tunda wani bai gane ɓosho, ɓosho, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga ashe ta fuska at-tasdir wal irad, dibo su za su zo su ɗauki namu matière première, kaga sai su yi exporting ta, su tai su yi amfani da saura kuma su gyara saura su sayar muna da tsada, mai halin mu sayar da tsada, wanda suka kare aiki da ita talakan mu su watso mai, mu kuma muke da arzikin mu na tsaye muna kallo. Kaga wannan ya kamata duk ina hankalin mu ya tafi. Kuma ina fata ana fahimta.
Na'am.
Abu na gaba, at-tasdir wal irad. Yanzu dibo muke da arziki, muke da zinariya, muke da kaɗa, muke da kaza. An fahimce ni? To su sai su zo, ina fata an fahimce ni.
Na'am.
Idan suka zo sai su bugo takardu daga ƙasashen su. Idan suka bugo takardu daga ƙasashen su, waɗannan kuɗaɗen ba nasu za su ba mu ba, za su saya ne da abin da su suka buga muna wanda bakin mu muke amfani da shi. Yanzu misali, kamar inda baka misalin sefa.
Na'am.
Kaga in ka dubi sefa, bakin ƙasashen zone sefa da an kai kireye akwai ta. Balma wata sefa wani yanki inda aka sefa ba ta mutuwa.
Ba ta mutuwa tabbas.
Ka fahimce ni?
Haka.
To sai ya zamanto kai arzikinka za su zo su ɗauka. Sharaɗi na farko, kaga kuɗin su sun fi naka daraja, an yi devaluation naka, yadda su suka fi ka daraja ga yadda suke itikadi, to kuɗin su ma sun fi naka. To abu na biyu kuma, in sun kai maka kuɗin, kuɗin ba su hita a cikin wannan yanki. To kuma arzikinka sai su zo su ɗauka, su sai su bugo takardu su sa musu lambobi, sai su zaka sai su baka. In sun ka baka, sai su ɗauki wannan arzikin sai su zo su ajiye ƙasashen su. Kuma zinariyar da suke ɗauka, wadda suka ɗauka tun da ƙasar Faransa an san babu mahaƙar ma'adanan zinari.
Zinariya, na'am.
To ya an kai Faransa zama to ita ce ƙasa ta uku a duniya wajen aji zinari? Da ka hidda America, ka hidda Alman, Jamus, sai Faransa. To kuma wannan zinariyar da ta buga sefa ta ba mu ta ɗauka, sai ta je sai ta taskance ta, domin ba a iya garden wato stability na monnaie na kuɗi sai akwai zinari. To da zinarin mu za ta aiki ta buga muna kuɗi wanda za ta ba mu. Wai yanzu dibi ƙasa guda ita za ta ba da ƙasa 16 Zone CFA na Afrique de l'Ouest da waɗancan na Afrique Central, ita za ta ba mu wai garanti kuɗinmu, amma da mi? Da arzikinmu wanda ta ɗauka take garantirkin kuɗinta, kuma ta garantirkin devaliyan kuɗinmu, kuma ɗan Afirka yana kallo, yana ji, yana gani, bisa abin da ba. To kaga waɗannan abubuwa ya kamata a ce muna hankalta musu. Ya za a ɗiba arzikinmu kuma da shi za a ci gaba da bautar da mu, kuma ɗan Afirka bai tsaya yi tunani? Sai abu na uku wanda ya kamata mu gane game da Turawa bisa ga at-tasdir wal irad shine cewa ya kamata mu gane su Turawan nan duk abin da ka ga sun ce suna so, ai ba wai Baturi ba, da bakin mutum da ma kowa a duniya, idan ya ce yana son abu, akwai dalili ko babu?
Akwai dalili.
In ya ce yana kyamar abu, akwai dalili ko babu?
Akwai dalili.
Madalla, mu yi maka mu adalci. To wai in ka ga Turawa sun ce suna son abu, ko ka ji Turawa sun ce ba sa son abu, ko Turawa sun ka ce sun shar'anta abu, sun mayar da shi a matsayin doka, me yasa?
Akwai alamar
Akwai alamar tambaya. Shi yasa wannan tambayar na yi ta ne saboda mu fahimci hanyoyin da ake bi ana wasa da hankalin ƙasashenmu. Zan ba da misali. Idan an ka ce ga shugaba, sai ka ga Turawa ba sa ƙaunarsa, sai ka sa alamar tambaya. Mahatma Gandhi na ƙasar Indiya, Turawa ba sa ƙaunarsa. Me yasa ba sa ƙaunarsa? Saboda bai yarda a zalunci ƙasar shi ba.
Yana son al'ummar shi.
Yana son al'ummar shi. Mao na ƙasar China, ko ba musulmi kake ba, in kana son al'ummar ka, Bature bai son ka. Me yasa Turawa suke kiyayya da shi? Yana son ƙasar shi. Saddam Hussein, me yasa Turawa ba sa ƙaunar shi? Yana gina al'ummarsa. Gaddafi, me yasa Turawa ba sa ƙaunar shi? Yana gina al'ummarsa. Fidel Castro, me yasa Turawa ba sa ƙaunar shi? Saboda tare da al'ummarsa. Shugaban ƙasar Venezuela wanda ya rasu da wanda akwai yanzu, me yasa Turawa ba sa son su? Saboda suna gina al'ummarsu. Me yasa Turawa ba su son Mandela? Saboda yana son al'ummarsa. Me yasa Turawa ba su son Sekou Touré? Saboda yana tare da al'ummarsa. Me yasa ba su son Kwame Nkrumah? Saboda tare da al'ummarsa. To a nan ya kamata mu 'yan Afirka da Larabawa da sauran ƙasashen duniya, me yasa Turawa ba sa son Putin? Saboda yana son ya kare ƙasarsa. Shikenan, wanga ba wani ba sai an yi ma fassara ba, ba ayar Qur'ani ta ba, ba hadisi na ba. Sannan idan Turawa sun ka ce a sa ma ƙasa takunkumi, me yasa suke cewa a sa mata takunkumi?
So
Me yasa an ka ce a sa ma Rasha takunkumi? Saboda Rasha ba ta yadda a kawo sojoji ba a kewaye ta a matsayinta na fawa ta duniya a mamaye ta. Sai an ka ce Putin muguna ɗan ta'addana. Amma ga Isra'ila na kashe mutane, tana da haƙƙin ta kashe wanda take so. Ka gani ko? Me yasa aka sanya ma Falastinawa takunkumi da shekara nawa, musamman Gaza? Me yasa aka samu su takunkumi kuma duniya tana kallo? Saboda ba a son su ci gaba. Me yasa ƙasar Cuba ta yi shekara 40 cikin takunkumi, kuma ƙasar sota, kuma Turawa sun ka samu su takunkumi? Kenan sun kama hanya ta gari.
Har bisa yanzu suna cikin
Suna cikin takunkumi. Me yasa ƙasar Libya an ka sanya mata takunkumi zamanin Kadafi? Saboda 'yan ƙasa ne ke amfanuwa da arzikin. Ina fata ana fahimta ta. To duk inda ka tai ƙasashen duniya, in ka ji Turawa sun ce a sa ma wannan ƙasa takunkumi, wai ma'ana buƙatocinsu za su sulɓuce. In ka ji sun ce sun yarda da kai, to kenan harkokinsu suna tafiya. Kuma wanga misali ne, ko a yanzu muna raye, duk ƙasashen da ke cikin takunkumi, ka je ka duba me dalilin da yasa aka samu su takunkumi. Duk shugaban ƙasar da Turawa suka sa aka kashe ko aka yi masa juyin mulki, me yasa aka yi masa juyin mulki? Me yasa wani juyin mulkin zaka ga wanda ya juyin mulkin Turawa suna ƙaunarsa, suna yabonsa? Me yasa wani in yi juyin mulki ba a ƙaunarsa? Shauƙi ya ce, Ahmad Shauƙi, sha'ir na ƙasar Misra, wa kaifa yakunu fi aidin halalan wa fi ukhra min al-aidi harama. Ya za a yi a ce wani in yayi wani abu ko wani abu shi ga hannun wani halalan, halal ne, wa fi ukhra min al-aidi harama, kuma ga wasu hannaye a ce wannan abu haram ne? Kaga dole wanga yana da buƙatar al'ummomin mu su waye. Me yasa za a matsa muna da an yi juyin mulki a yi maza maza a yi zaɓe? Ai ƙasa an ce ana buƙatar, akwai abubuwan da ke sawar ƙasa a ce ya kamata a yi zaɓe cikinta. Ƙasar da babu abinci cikinta, abinci za a nema ko zaɓe za a yi?
Abinci za a
Ƙasar da babu tsaro a cikinta, idan aka ce a yi zaɓen, wani irin zaɓe ne za a yi?
Gaskiya.
Amma me yasa ake matsawa a ce a yi maza maza a yi zaɓe?
Na'am.
Saboda ka san shi a yi maza maza a yi zaɓe a ba wanda su za su juya shi.
Na'am.
Shi ne abin da suke buƙata.
Tabbas.
Shi ko fondation, in za a gina abu, dole kowa ya san da fondation da gini ba ɗaya ba ne. Sai an gina ƙasa ta samu turba mai kyau sannan take tafiya. To an ka zo ana cikin tashin hankali an ka ce an yi zaɓe, kaga ba zaɓe aka yi ba.
Na'am.
Ana fahimta ta? Wasu yankunan ba za a yi zaɓen ba. To kaga kawai sun yi son a yi tiyatar. In an kai tiyatar sai a ba waɗanda za su ba su dama su yi duk abin da suke so a cikin ƙasashenmu. Wannan kira ne ga 'yan Afirka da ƙasashenmu, mu yi hattara mu fahimci waɗanda abubuwan, ga misalan ne da dama sun maimaita. Ya kamata a ce mun san abin da muke yi.
Na'am.
Tsokaci na biyu, aran isa kan mu tai lokaci ya muna halin sa ƙwarai da gaske, ba mu shiga cikin wancan maudu'i ba. Shine jiya mun yi maudu'i kan ababen da ke kawo yawan saki a cikin al'umma. To kuma gaskiya wannan maudu'i yana da muhimmanci.
Na'am.
To da yake ne maudu'in an tattauna akan matsaloli da dama, nan muna son mu yi tsokaci saboda wanda bai samu sauraron wancan karatu ba, mu ji ababen da ke yawan kawo saki a cikin al'umma. An gane ko? A gurguje ne zan ba da su.
Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala, mun san aure shi alaka ne.
Na'am.
Alaka ne tsakanin namiji da mace wanda shari'a ta musulunci ta yarda da ita akan sharuɗa da dokoki na Allah.
Na'am.
Ko ba haka ba? To wannan alaka, duk alaka ta duniya, abu biyu ke sa wata tabbata: al-mahabbatu wat ta'zim wal ihtiram. Shine a samu ƙauna, a samu mutuntawa. Idan ya zamanto zaka mu'amala da mutum bai ƙauna ka, baka ƙauna shi, wannan alaka ba za ta dore ba.
Tabbas.
Idan ya zamanto alaka tsakaninka da wanda za ku yi babu mutunta juna, wannan alaka ba za ta dore ba.
Na'am.
Kuma ko an tafi za a sha wahala ƙwarai.
Gaskiya.
To kaga kenan ashe in muna son auren raki su daina mutuwa, na farko a gina aure akan soyayya, na biyu a gina aure akan mutunta juna. Kuma wannan mutuntawar ba ta tsaya tsakanin mata da miji ba, a'a, shi mijin ya mutunta mata da mutunta ƴan uwanta, ita ma matar ta mutunta mijinta, ta mutunta ƴan uwa, kuma su ƴan uwan mijin su mutunta ƴan uwan matar.
Matar. Kenan hana armen dole kenan musulunci mai kawo.
Musulunci bai da auren dole ba.
Na'am.
Za a tambayi mace in tana so, amma kuma in mace ta ce ba ta son mutum, ko limamin masallacin Makka ne, to ba a ce a tilasta ta ba. Amma ita ko ba a yarda ta kawo fasiki ba.
Na'am.
Ba a yarda ta kawo dan tasha ba.
Na'am.
Ta ce shi ta kasu. Ita ma sai an duba an gani, don maslahar ta ake kallo.
Gaskiya.
Tana nan tana dibin wangana, a zo a rugama ta da wani dan duniya, kwana 2 ya maido ta gida. Kenan ita ba ta san ciwon kanta ba. Kenan biyu ake kallo, kowane kuce. Allah subhanahu wa ta'ala ce: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Na'am.
Allah ne daga cikin dalilan da ke nuna akwai Allah ya halitta muku matanku daga kawunanku. Kenan annabi Adam an halicci Hawwa'u daga gare shi.
Na'am.
Sai Allah ya faɗi illa litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa. Ashe duk auren da babu natsuwa a cikin shi, babu aure.
Babu aure, tabbas.
To kenan idan ka auri mace ba ta yi maka, to babu aure. Idan ka auri mace tana da kyau amma ba ta da ɗabi'a ta gari, kuma babu aure. Dan in aka zo natsuwar babu ta, tashin hankali da ayi.
Na'am.
Sannan ya ce waje ala bainakum mawadda, Allah ya sanya soyayya tsakankaninku. Kaga in babu soyayya babu aure.
Babu aure.
Wa rahma, sai babu aure. To kenan waɗanda abubuwan in an rasa su, dole na yawan dole na saki ya zama tumi ya mamaye al'umma.
Gaskiya.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin hadisin Abu Huraira wanda cikin Sahih Bukhari da Muslim yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace dan abubuwa guda huɗu.
Na'am.
Ba yana nufin su kadai ba ne, a'a, waɗanga suna daga cikin manya manyan jigon ababen da ke sa a aure mace.
Na'am.
Don kawai ne zai ce a'a, li arba'in an ce bakin huɗu na, ba bakin huɗu ce ba, bai ce li arba'in faqat ba. Sai ya ce li maliha, ana auren mace don dukiyarta. In an ce dukiyarta, wata suna fassara shi don mace tana da kuɗi. A'a, in babanta na da kuɗi, an aure ta na don dukiyar. In ƴan uwanta ko wani yayanta na da kuɗi ko family kinsu, tana yiwa don wannan dukiyar an kai aure. To shi yasa Imamul Mawardi a cikin littafin sa Adabud Dunya wad Din ya ce idan mutum ya auri mace don dukiya, ya ce to fal malu huwal mankuhu. Al mankuh, bari in wadi da haƙar ka wani dan jami'a ce na yi banna. Kuɗin su an ka aura ba ita ba.
Na'am.
Shi yasa in an ka bin nan da can da can ba a samu kuɗin ba, auren mutuwa zai yi ko kuma a ci gaba da samun wahala. Shi yasa za ga waɗansu suna ɗora maka su cewa idan mutum ya aure su sai sun kawo abinci na shekara ɗaya kuma an ba shi jari. Shi yasa da ya aure ta ba aka abincin shekara ɗaya ba aka jari, babu aure.
Wani wuri ko an ka abinci, in dai ba a kawo jarin ba, to shi yanzu sakin ta zai. Kaga kenan ya zan duke ita aka aura ba yarinya ba.
Karmakallah, akwai wasu hatta da kayan ɗaki ma in ba a yi ba ma tashin hankali.
Eh, kayan ɗaki, to abin da yasa ya damu da kayan ɗakin bai damu da ita yarinya ba, wannan mushkilar mu ce.
Na'am.
Kana fahimta ta? Mace ko da gadon miliyar 1 aka kai mata, ma'ana babanta ya kashe mata miliyar 1 ko in ce biliyan 1 na kayan ɗaki, amma sai kai ta bata da tarbiyya, kwana nawa za a yi ta dawo?
Na'am. Za su ƙara.
Dole sai an gina ɗan adam sannan aka gina kayan ɗakin, wannan shakliyat ne. Ina fata ana fahimta ta.
Na'am.
Idan mace tana da tarbiyya, wallahi akwai wanda za a kai da mantala ɗaya ta zauna gidan mijinta, kuma daga baya har Allah shi kore ma mijinta ya mata komai da komai.
Gaskiya.
Matukan baka ba yarinyar tarbiyyar ba, aikin banza ne, gadon miliyar 1 ma za a maido maka shi gidanka.
Ƙa'ida ne wannan.
Wannan ba wani abu ba ne.
Haka.
Mun fahimci wannan?
Na'am.
Limariha, don dukiyarta. Shi ma namiji ana auren shi don dukiyar shi, domin da aka ce tun kahul mar'atu li arba'in, ba wai ya daga mace ba, ai ba shi ma ar-rajulu yunkahu li arba'in, ana ya auren shi don waɗannan, don dukiyar shi. In an ka aure mutum da dukiyarsa, in an ka zo ba a samu ba, auren mutuwa zai yi. In yana basuwa yana saki, auren zai tsaya, ran da dukiya ta ja da baya kuma auren ya mutu.
Na'am.
Limaliha wali jamaliha, ana auren mace don kyawunta. Kyawu yana sa a aure mace, mace mai kyau. Dama mata masu kyau azaba ce, Allah ya halicce su ne saboda waɗanda ba su iya taimaka ma addini da uwayensu. Allah ya halicce waɗannan mata saboda su.
To.
Kaga katon kaddara bai iya ba uba ne dala 100, amma mace sai ta kire shi ta ce dan iska kana ina jikka 150 ka so. A Allah yi su don haka nan.
Na'am.
Eh, su waɗannan matan masu kyau Allah ya yi su ga waɗanda ka san kowa ka ji Allah ce inna atadna lil zalimin naran, an yi tattalin wutar jahannama saboda azzalumai kafirai ko. To su ko mata masu kyau Allah ya yi su galibi saboda waɗanda ba su iya taimaka ma uwarsu da ubansu da addini su, ko mu ce iyayensu da addini, dan haka Allah ya yi su. Su azabtar da kai, su yi kace-kace da dukiya, kuma in ka talauce su yi gaba, kuma yanzu sai mu ga yadda za ka yi.
Na'am.
Mun ji wannan da kyau?
Na'am.
Shi ma namiji ana auren shi don kyawun shi, musamman tsohin mata waɗanda adda babban matsayi cikin al'umma, irin waɗannan masu aikin gwamnati. Ka fahimce ni? Da kuma matan da an ka mutu an ka bar su dukiya mai yawa. Yanzu ba su son waɗancan sai yaro. Sai ka iske wata ma da aurenta take zuwa wajen zina.
Subhanallah.
Manyan matan nan masu ɗaukar ɗaki a cikin abin nan otal, su rinka ɗaukar yara suna kai su suna amfani da su. Shi katon kaddara na bai da kuɗi, ta ɗauke shi ta rinka bashi, suna ba ƴan budurwa ta shi ko ana amfani da shi. Sai ga mace ta ki tsufa, ita ko da ƙananan yara na ta aiki. Amma mai hankali da ya ɗibi idonta ya sa akwai dala ƙarƙashin kalbu, ya sa akwai wani da ƙasa, wani abu da ƙasa.
Na'am.
Ina fata an fahimce ni.
Na'am.
To kyawun abu ne mai karewa. Wali jamaliha ko wali jamalihi, shi ma namiji ana aure shi dukiyarsa.
Na'am.
Sai ya ce wali hasabiha, ana auren mace don mi? Dan darajar gidansu.
Na'am.
To shi kuma namiji shi ma ana auren shi dan darajar gidansu. Ba wai ba a auren dan darajar gidan ba, amma ya zamanto akwai mi? Akwai addini, akwai ɗabi'a.
Akwai addini. Na'am.
In ka aure mace don saboda babanta wani abu na, yana iya jawo maka sharri.
Gaskiya.
In babanta wani babban matsayi na, idan kuka samu saɓani da yarsa sai ya koma bayan yarsa ya daure ka, ya sa a daure ka, ko a zo a yi maka walakanci, ko a yi ma gidan ku walakanci, ko a ce ma dan matsiyata, kai ma wa kai dan wana ma.
Ko a sa a kore ka daga aikin.
Ko a sa a kore ka daga aiki. Shi yasa irin waɗannan abubuwan suna jawo mutum sharri mai yawa. In ka auri mace dan hasabkinta, kullum za a zo a nuna maka ai kai ba dan kowa ba ne, gidan kuma ba kowa ba ne.
Sai a
Ita ko mace in an kai ƙoƙari aka ba da ta dan saboda wannan, sai a zo ana nuna mata aiki gidan kowa kowa suke ba. Shi ko aure an gina shi akan almahabbatu wal ihtiram. In babu mutuntawa, abuta, babu wata alaka a duniya tsakanin bawa da bawa ko tsakanin ma bawa da Allah wadda za ta yi kyau, babu waɗanda abubuwa guda biyu. Ya za a yi a ce yanzu mu babu ƙaunar Allah kuma ba mutunta Allah, kuma a ce akwai alaka tsakanin mu da Allah? Bai yi. Ka ce in Allah ce ka yi ba ka yi, in Allah ce ka bari ba ka bari, kuma ba ka ƙaunar Allah, kuma Allah ya ɗauke ka kawai haka su gugugum shi kaɗa ka cikin aljanna. Ni ka ɗauki Allah, baka mutunta dokokin Allah ba, Allah zai mutunta ka? Baka ƙaunar Allah, Allah zai buɗe maka harkokin ka gyara masu? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. In ba ka ga harkokin ka na gyaruwa kana sabon Allah, istidraji na an yi maka hirre su Fir'auna sun ce su Allah na, Fir'auna har ya mace ya yi Allah. Kaga Allah bai kama shi ba, akwai lokaci. Dan Amurka tana abin da ta ga dama da sauran ƙasashen Turawa, kana ganin ba a kama su ba. Suna cikin bala'i ko yanzu kai na abba ka gane irin bala'in da suke ciki ba, don ba su cikin natsuwa. Sannan kuma in lokacin kama su ya Allah ce akhadnahum baghta fa idahum mublisun.
Allah.
Da haka ya kamata mu fahimci wannan.
Na'am.
To sai ya ce walidiniha, manzo Allah sallallahu ce saboda addinin ta. Idan mace tana da addini to shikenan. Sai ce fadfar bi zati din, duk addini bai kare ba. Sannan addini in akwai shi akwai aqida. Auren musulmi da musulma Ba wai ya ƙare ne na duniya ba, har aljanna can za a tahiya.
Allahu.
Shi ne bambancin. Shi yasa an ka ce ayi haƙuri cikin auren, dan nan passage na muke, dan lokaci ne za mu wuce. Bai yiwa armen musulmi ya zama to ɗaya da auren kafiri, dan shi auren kafiri ba a yarda da lahira ba. Kenan kowa bai yarda da wani abu ba. Ba zan can ayi haƙuri ko a tuna da akwai aljanna ko a samu ƴaƴa masu albarka, duk wannan babu shi cikin dictionary na turawa. Dan nan duniya da aka yi ta ta ƙare. To mu da muke tunanin akwai wata rayuwa bayan wannan, kenan ya kamata mu zamanto mu san abin da muke.
Gaskiya.
To muka kawo abubuwa, wannan abubuwan mun kawo su daga cikin abubuwan da ke sa aure yana yawan mutuwa. Mun kawo kuma at-tadakhul, intervention. Duk lokacin da an ka ce ƴan uwan miji za su shiga ma miji akan matar shi wadda ya auro, ko kuma ƴan uwan mata za su shiga ma ƴar uwarsu, to aure ba zai yiwu ba. Ya kamata da mutum ya yi aure ga ire ku, to naku ne matsayin ɗan ku shike ɗan uwanku ne. Abin da ya ci shi ya ci ku. Idan mutum ya je auro wata mace a cikin taku family, to wannan tun da ɗan uku ya kawo ta ƴar uku ce. Daga ran da kun ka yadda ta gane ku ba ku ƙaunarta, ko ƴan uwa ba ku ƙaunar ƴan uwanta, ko shi miji ƴan uwan shi sun ka gane ba ki ƙaunar su, ko kuma ba ki ƙaunar ƴan uwan shi, ko ba ki ƙaunar shi, to tahiya ba ta yi.
Gaskiya.
Shi yasa kake ganin bai yiwuwa ka ba mutum aure kuma ka ce kai za ka tafiyar da gidan shi, ko kai a shugaban ƙasar duk duniyar ka, mulkin kana can ka bar mai gida ne. In dai kana son mutuncin ka shi tsaya, kuma in kana son a zauna da ɗiyarka.
Gaskiya.
Don ko ɗiyar shugaban ƙasa an ka saki ta saku. Babu yadda za a iya ce an saki shugaban ƙasa ba ta saku ba, tunda ita ɗiyar shugaban ƙasa ce. Ko shugaban ƙasar duniyar gane in dai ɗiyar shi ba ta zo da ladabi ba, da an sake ta ta saku. Da haka dole na masu manyan gidaje, an gane ko, kamar masu kuɗi da masu mulki da masu babban matsayi da manyan-manyan masu ilimi da malamai, ku gaya ma ɗiyanku in sun je abin da ake buƙata gare su ladabi. Ba wai su je su nuna su ɗiyan wane ne ɗiyan wane ba ne. Wannan mutane ba ruwansu, in dai kace zaka mutane wulakanci, ba ruwansu da mulkinka, ba ruwansu da kuɗinka, ba ruwansu da iliminka, ba ruwansu da gidan da ka hito. Tunda abin da ake buƙata in dai har kai babban mutum ne ko ɗan babban gida ne, a ga ɗabi'a ta gari tare da kai.
Gaskiya.
Kun ibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasab. Kun ibna man shi'ta, inji sha'ir, ka zan dan duk wanda kake so in kana so a kira ka dan wane dan wane. Waktasib adaban, amma ka zamanto kana da ladabi.
Tabbas.
Yace yughnika mahmuduhu anin nasabi. Yabon da za a yi ma a matsayin kana da ladabi ya wadatu, ba sai an tambayi asalin ka ba.
Tabbas.
To amma mutane sun zo suna so su nuna mutane su kaza na su kaza na, kuma ba a gani a ƙasa ba. Ɗabi'a ta Yahudawa. Su nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Haka ne? Allah ya kyauta.
Allahumma.
To, mun ka kawo kuma daga cikin abubuwan da ke kawo wannan at-tazawwuq, auren ɗanɗani. Musamman masu hali waɗanda suna da kuɗi sai ka suna auren ɗanɗani. Ya aure wagga sati biyu, wata da ciki, wata sati biyu, wata kaza, ɗanɗani ne gashi nan, saboda musamman wanda ke samun kuɗi akai akai galibi ya yi yin auren at-tazawwuq, ɗanɗanawa. Daga zaƙa ne ya ɗanɗana ya zuku, sai an ka ce zawwaq, mai yawan ɗanɗanon mata. Haka su ma mata akwai wanda in suna da hali ɗanɗani na suka yi, su aure wanga kwana biyu, su aure wanga kwana biyu, su kashe auren ɗanɗani. Ko mace da adda kyawu ƙwarai, ita ma auren ɗanɗani na ta kai, ta aure wanga, in ta ɗan samu abin da ta samu ta kashe auren, ta aure wanga. Ba ta iya lissafa mazan da ta yi ba, kuma shi ma bai iya lissafa adadin matan da ya yi. Wani lokacin kuma iyaye zaka ga suna shiga cikin wannan, idan suka ga ɗiyarsu tana da kyau, ta ke yanzu da kyawun kika tsaya wani namiji ya tsaya shi din ka miki dokoki. Ni ma da ban yi kyawun ki ba, ubanki shi na 11. Kaga lamari ya ɓaci.
Kenan an ce ta yi.
Yawwa. Sannan daga cikin abin da ke sa aure na mutuwa, sawar mata su ne jagorori na ba da aure. Duk gidan da mace ce za ta ba da aure, ko a samu saɓani tsakanin uwa da uba, uwa ta ba da aure, ko a samu saɓani tsakanin family ta mahaifi da mahaifiya, ko a ce family ɗin uwa su ne za su ba da aure. To wannan aure ya da wahala kai labari.
Gaskiya.
Dole ne a ɗanyi kwana biyu, tunda mace galibi ba tunani gare ta ba.
Gaskiya.
Ita mai zakkuwa ya ba da wani ɗan abu ya yi barazana ta kwana biyu shine an miji a wajenta. Sai ran da bala'i ya taso ya dawo, sai kaga abubuwa sun rikice.
Tabbas.
Daga cikin abubuwan da muka kawo suna yawan sawar mutuwar aure bayan abin nan, mun kawo wato abin nan, wato kafafen yaɗa labarai. Turawa kullum abin da suke son su nuna namiji da mace kowa babu wani mai tarkin wani. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza su ne jagorori akan mata. Allah bai ce namiji ya yi mace ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Amma maza su ne jagorori. To in an ka ce duniya babu shugaba, kowa ya abin da ya ga dama, kina an rusa gidajen mu.
Tabbas.
Tun da gidan da babu doka, ba wani abu duniya wanda bai da doka kuma ya kai labari.
Gaskiya.
Mota tana da doka, duk motar da bata da burki ba a iya hawanta.
Tabbas.
Jirgin sama in bai da burki ba a iya hawan shi.
Haka.
Keke ma akwai hatsari, sai dai in wanda in kana ganin kana iya, in kaga abin da ba gani ba ka sake ta kai ka tuma. Moto ma haka.
To ya za a yi a ce gidan aure babu doka, yara su yi abin da suka dama, mata kuma ta yi abin da dama? Kuma su da kansu suke cewa ba a samun ya pas de deux commandants dans un bateau. Ba shi wa a samu commandant biyu cikin bateau guda, wanga shi ba da umarni, wanga shi ba da umarni. Kuma Allah ya faɗi wannan cikin Qur'ani: mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'ahu min ilah, idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd.
Allahu akbar.
Bai yiwa da akwai wani Allah wanda ba Allah ba da duniya ta rikici, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata.
Gaskiya.
Amma ban san abin da mutane tura suke ni ba. Kuma komi kuka ce akwai shugaba, ƙasa na da shugaba, kamfani na da shugaba, ina fata an fice ni, minister tana da shugaba, duk wani aiki na alkhairi akwai shugaba, har aikin sharri akwai shugaba. Tunda yan caca akwai mai gidansu, kartagi uban yan caca. Sannan gidan karuwai akwai magajiya, ita ce a shugaban karuwai. Sannan daba akwai sarkin daba, yan ƙwaya akwai sarkin yan ƙwaya, kaso akwai gidan sarkin kaso. Kuma cikin gida a ce da mata da miji kowa ya abin da ya ga dama, kuma a ce akai labari. Wannan ba zai yiwuwa ba. Shi yasa waɗannan kafafen yaɗa labarai da suke yaɗa irin wannan radio, tele, internet, duk ana ta sawa shirye-shirye na ɓata tarbiyyar mutane, suna daga cikin abin da suka sa aure yake yawan mutuwa. Saboda aƙidar da ba tamu ba da al'adodin da waɗanda ba namu ba na gari su ake son a ɗauka a yi amfani da su. To wannan kenan, ya kamata mu fahimce shi. Daga cikin abubuwan da ke sawa aure yana yawan mutuwa, a gurguje da ke so in kawo su, duk da yake lokaci ya dan fara tafiya, shine akwai ɗabi'a ta fahimtar rayuwa. Allah ya aza rayuwa wata rana akwai, wata ran babu. Duk macen da ta ce dole kullum sai an bata, to aurenta na kusan mutuwa.
Tunda bata san babu.
To bata san babu ba. Yau ya kai inda wata in kai yaro ma ƙarami ɗanka in ka saba mai da akwai akwai, da kace mai babu sai ce a bani babu. Kaga akwai matsala.
Na'am.
Ina fata da fahimta ta. Duk macen da bata yarda da a samu canjin rayuwa ba, aurenta na kusan mutuwa. Tunda wata rana za a bata mai yawa, wata rana a je a buga ba a samu mai yawa ba, a kawo ta ce bata yarda ba, sai tension ta hau. Shikenan kaga dole aure ya mutuwa. Dole ku haɗa ma ɗiyanku cewa wata rana ana samun mai yawa, wata rana ma ba a ma samu, amma ita rayuwa ta gadi haka, babu gidan wanda za a samu kullum, tunda Allah bai yi alƙawari da cewa ba kullum sai ya baka.
Gaskiya, gaskiya.
Daga cikin abubuwan da ke sawar yawan aure yana yawan mutuwa, Alaramma Isa, waɗanda can mun tattaɓo su, ya kamata mu gane duk lokacin da adadin al'umma ya yawa, to adadin sakin aure zai ƙaru.
Na'am.
Ko ba haka ba? Da Nijar muna miliyan 2 ko miliyan nawa har an ka kawo yanzu. To miliyan 24, kaga ai ko da matsalolin ba su da yawa, dole shi wannan ga ka'ida na kamar mutuwa ta. Adadin mutane na yawa na adadin mutuwa na ni na karuwa.
Yana ƙaruwa.
Wannan dole na sai mun fahimce shi, ɗabi'a ce, yawan adadi shi ma shi na kawo irin wannan abubuwan.
Na'am.
Tunda in an ka ce akwai mutum 100, kaga mutuwa in mutum guda ya mutu ai za a sani. Sai akwai mutum miliyan guda, sai wani mutane da masu mutuwa ba a sani.
Gaskiya.
Ina fata ana fahimta ta.
Gaskiya.
Sai kuma abu na gaba wanda ya kamata mu gano shi, akwai ɗabi'a ta sihiri. Domin mata kasa suna shiga bokaye suna ma mata sihiri. Akwai kuma ma aljannu waɗanda ke shiga mata musamman saboda ba su azkara in za a shiga dush. Yanzu da yawan mata, mazaje ma ya kamata su yi hattara. Da yawan mata galibi aljannu suna tunzura su su kashe auren su. Sai ga mace tana maka wani kallo ka ce kai baka da wanga ba. Hali jinnu na. Ta zo ta iske ka ta tadda ka ta ce mai kai tashi son nake mu dambe. Da jin matarka ta ce ai dambe, kai ka san jinnu na. Sai ka tashi sai ka sake ta, sai ta kuka ta ce ita wallahi bata sani ba. Wanda yana daga cikin abubuwan da ya kamata yanzu a rinka bincike. Saboda aljannu sun fantsama cikin mata. Sai suna sa waɗansu abubuwa mu kuma ba ma ganewa. Sai ga mace tana maka kallo kamar baka, a'a, jinnu na na kallon ka baya ba ita bace. Wannan mushkila ya kamata a sata. Daga cikin abubuwan da ke sa aure na mutuwa, ƙarya da maza suke yi. An gane ko? Su zo suna nuna suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza.
Lokacin neman aure.
Yawwa, lokacin neman aure. In ka zo ka zauna ka matsayin ka baka da, ko kana da amma gwargwadon hali kana da rufin asiri. Amma cewa duk abin da za a yi za ka yi, kuma in ta shigo ka ce ba ka yi, to kuma hawa akwai matsala. Abu biyu na ƙarshe waɗanda zan kawo, duk da ke ba sai na ja dogon bayani ba don can bayanin duk ya gabata a can cikin waccan muhadara, shine cewa akwai balaguro mai tsawo. Za a ga yanzu mace ta yi aure, mijinta na Amerika, shekara 10 bai zo ba. Ya ta yabe da tswaleliyar baturiya ta yi aure ya hita batunta. Ita ko jiran ta kai a rinka turo mata dola. Ta ga bata samu ɗiya ba kuma bata samu dola ba. Sai a tashi baran baran. In mutum ya tayi Turai ko ya tayi Amerika, in ya aure mace ko ya kai ta ta tayi can ta rayu tare da shi, koko daga lokaci zuwa lokaci ya rinka zuwa. Amma shekara 10 mace tana zaune, duk abokananta sun samu ɗiya huɗu biyar. Ya za a yi da wannan?
Gaskiya.
Ina fata ana fahimta ta.
Gaskiya.
Sannan abin da ke sa yanzu aure na yawan mutuwa, mace ta ce bata yarda za a ƙara mata ba. Wannan yana daga cikin mushkilatu ta'addud.
Wanda wata rana in mun samu dama za mu zo mu yi karatu kan wannan. Da yawan mata su musu yarda a yi musu ta'addudi ba. Al'ummar mu tana yawa. Turawa yanzu suna son su kawo namiji ya aure namiji, mace ta aure mace. Suna son su bata mana ƴaƴa. Ko kuma mata ku ce ba a ƙarawa. A'a, idan ƙarin nan ba ku son a yi shi, ke kina da ɗiya takwas mata, duk ba su yi aure ba. Ke yarda akai ɗiyarki wani wuri ta zamna ta biyu. Ke yarda akwai wata ta kai ta uku ta zamna ta uku. Ke yarda akai ɗiyarki ta zamna ta huɗu, amma ke bai yarda aka miki ƴar kowa ba. To su waɗancan su ba mutane ba ne, su karnuka ne ko dabbobi ne ko su ba su da uwaye da sun ka yarda su a kai musu, ke kuma bai yarda a kawo miki ba.
Gaskiya.
Ya kamata mu ga maka mu gaskiya.
Gaskiya.
Don haka wannan ta'addu zuwa gaba ma mata sai sun kuma irin na Indiya in ba su gane ba, gabacin duniya inda mata ke kawo maza sadaki. Allah ya kyauta.
Allah.
To waɗannan su ne abubuwan da dai so saboda wani bai saurari wancan karatu ba, mu dan kawo ababen da ke yawan kawo saki. Zuwa gaba insha Allah ta'ala za a yi wani karatu, Allah ya ba mu iko can markaza din ko wani wuri kan sauran bayanai da kuma hukumce-hukumce na idda, tunda bayan saki akwai idda, ita ma iddan nan ana yin banda mai yawa a cikin ta.
Yawa, gaskiya.
Allah ya kyauta.
Allahumma.
To maudu'in mu na yau, Alaramma Isa, shine al-hukumat wa muhimmatuha. Hukuma da kuma muhimmat shine kamar ayyuka. Abu muhimmi, ya ce abu muhimmi da Hausa, abu mai muhimmanci. To Larabci ne muhimmat. Ina fata an fahimce ni. To amma da ana nufin wani ayyuka ne ya kamata a ce hukuma ta yi. To wannan darasin za mu yi bayanin me ake nufi da al-hukuma. An gane ko kalmar hukuma da ina ta samu asali. Shi kanshi kalmar muhimmat daga ina ta samu asali. Ina fata an fahimce ni. Abu na biyu za mu zo mu ƙarana ce za mu yi. Ya ake gane hukuma ta gari da wadda ba ta gari ba. Abubuwan da za su nuna mana cewa wannan hukuma ta gari ce da wadda hukuma wadda take ba ta gari ba.
Na'am.
Ina fata an fahimce ni.
Na'am.
Abu na gaba za mu zo mu ga wato hukuma ta gari ga sifofin da take ɗabi'antuwa da su, hukuma wadda ba ta gari ba ga ɗabi'o'in da take abin nan fuskantuwa da su. Allah ya taimake mu siffantuwa da su. Kalma ta al-hukumat daga al-hukmu ta samo asali. Hakama yahkumu shine larabci. In an ce hakama yahkumu, asalin shi mana'a ne a larabci, hani. Sai an ka ce ahkamahu, an ka ƙara alhamza, ya kuma gyara abu tan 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 tan, ka gyara shi ko ka yi shi da kyau. Hakama kuma ya kai hukunci a yi mai hukunci. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum.
Na'am.
To dukkan shi daga alhukmu ne, alman'u, hani. Shi yasa wani sha'ir ke cewa abani hanifata ahkimu sufaha'akum inni akhafu alaikum an aghdaba. Bani Hanifa wata kabila ce, ce ku yi riƙe wawayenku. Abani hanifata kamar kira ne ke alhamza ta abin nan, ya ce ahkimu sufaha'akum, ku riƙe wawayenku ha, inni akhafu alaikum an aghdaba, ina jin tsoron in yi fushi ni ma in tashi akan ku.
Na'am.
To alhukmu a shari'a, a tsari, alhukmu shine wato ithbatu shay'i an shay'in aw nafihi anhu. In an ce za a yi hukunci, duk hukuncin duniya gaba ɗaya cikin abu biyu ya ƙare. A tabbatar da wani abu akan wani abu ko a kore wani abu akan wani abu.
Na'am.
Duk shari'ar da aka yi tun farkon duniya har ƙarshen duniya haka na za ta ƙare.
Haka ne za ta
Har lahira in an ka tafi, a tabbatar maka da abin da ka yi, in ka yi a maka hukunci, abin da baka yi ba in an ce ka yi a kore maka shi.
Allah.
Bas duk alƙalin duniya wanga da shi ka ƙoƙari, duk wanda za a kai ma alƙali shi abin da shi ke ƙoƙari shi gane shin ya aikata abin ko ba zai aikata shi ba. In ya aikata ga hukuncinsa, in bai aikata ba a sake shi. Duk kotu ta duniya hukuncin ta cikin nan ya ƙare.
Na'am.
Sai dai hanyoyin da za a bi a tabbatar da ya aikata ko bai aikata ba ko menene ya aikata, nan ne hukuncin yake bambanta. To da za ka samu alhukuma. To ita ko hukuma an yi ta ne jam'i alhukuma, sai an ce alhukumat jam'i ne an ka alif wata hukumomi. An gane ko an yi ilhaqi din shi da jam'u muannas salim, domin babu alhukumu sai a ce alhukuma, muannas ne majazi, sai a ce mulhaq bi jam'i muannas salim. Wa muhimmatuha, muhimmatuha daga muhimmu ne. In an ce hamma ya so shi aikata abu, walaqad hammat bihi wa hamma biha. In an ka ce ahammahu, abu ya dame shi. Shi yasa Allah sifanta munafikai su takan su ɗaya ta suka ba abin da ya dame su da wani.
Gaskiya.
Summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum ko taghsha ta'ifatan minkum a qira'ata Hamza da Kisa'i da Khalaf. Sai Allah ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum.
Gaskiya.
Takan su ɗaya suka shi da in ya fita in su duk kowa shi halaka. Alamomi ne da munafici.
Subhanallah.
Na fata ana fahimta ta.
Na'am.
To shi yasa wasu sun ce ba a cewa amrun ham, Sai dai a ce amrun muhim.
To.
A larabci in ka ce amrun ham, al'amari wanda ya so, to ai shi al'amari ba shi ke so ba. Sai dai ka ce amrun muhimmun, abu wanda ya dami mutane suna son su ga yadda ya kamata su yi da shi. Amma sun ka ce ana iya cewa amrun ham, kamar shi al'amarin kamar ya damu ne, amma waɗanda sun ka damu da shi daban. Domin ana itlaqil ismul fa'il wani lokaci ana nufin ismul maf'ul. Wani lokacin kuma a faɗi ismul maf'ul amma ana nufin ismul fa'il.
Na'am.
Mun ji wannan da kyau?
Na'am.
To kenan mun samu kalma ta hukuma da muhimmatuha. Duk hukuma ta duniya, Alaramma Isa, musulunci ya faɗi yadda za ta tafiya. Akwai ababe guda shidda da musulunci ya ce hukuma ta kiyaye. Idan hukuma bata kiyaye waɗannan abubuwa ba, to wannan hukumar za ta samu matsala. To shi yasa muke son mu yi muqarana, domin shi uslubi na muqarana uslubi ne wanda zai baka damar ka samu mawdu'ai masu yawa gaban ka.
Comparison.
Comparison. Kaga yanzu sai ka ɗauki hukumar ta gari da wanda ba ta gari ba.
Na'am.
Tsari na gari da wanda ba na gari ba. Bambancin uslubin malam wani da malam wani. Kai comparison tsakanin shari'a ta Allah da wanda ba ta Allah ba.
Na'am.
Tsakanin wani littafi da wani littafi, sai ka cikin kowane fanni kana iya muqarana. Muqarana tsakanin littafin malam wani da malam wani, usulubin malam wani da malam wani, ɗabi'ar malam wani da ta malam wani. Misali ne nake bayarwa. Ɗabi'ar tafiyar da mulkin wani da na wani, ɗabi'ar kaza. Al muqarana bainal kutub wal uslub wal ulum kathira jiddan jiddan jiddan.
Na'am.
La ya'lamu hasraha illa Allah.
Allah.
Ya an ka zo za a muqarana, waɗannan abubuwa guda shidda su ake buƙata a tabbatas. Su ko waɗanda abubuwan suna ƙarƙashin al-maslaha al'amma. Ka san akwai abin da ke kira intérêt général, akwai intérêt individuel ko intérêt privé. Maslaha wadda ta shahi jama'a gaba ɗaya da maslaha wadda ta shahi wasu gungun mutane ko ta shahi waɗansu ɓangarorin mutane ko ta shahi wani mutum ɗaya. To duk lokacin da ake son hukuma ta tafi akan tsari na gari, malamai sun ka ce duk hukuma ta duniya sai ta kiyaye addini, hifzuddin. Idan ba a kiyaye addini ba, wallahi yanzu tura wannan da suke son su kawo aƙidu har ma na kafirci, wanda yanzu ba in ka diba namiji aure namiji babu shi a kiristanci, babu shi a cikin yahudanci, amma suna son su kawo mana shi. To in ba a yi tsaye an ka yaƙi wannan ba, an ka tabbatar da addini, ina za mu?
Ko ina.
Kaga za su ruguza mu.
Tabbas.
Matasan mu da ya kamata su yi aiki, tun da an ce muna ke da matasa.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Mu da ke da matasa, in duk sun ka koma ƴan luwaɗi, ƙato ya koma yawo da kushi, kaga magana ta ƙare.
Subhanallah.
Babu noma, babu cire haki, ya zalla lura ga al'umma, sai yawo da kushi da turare, don in ya ji yayi wari da yawa shi dan feffesa, halaka ta ci mishi.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Hifzuddin, a kiyaye addini.
Na'am.
Abu na biyu sannan hifzun nafs, a kiyaye rayuka. A kiyaye rayukan mutane.
Na'am.
Duk ƙasar da babu tsaro, babu ƙasa.
Na'am.
Abu na gaba sai hifzu almal, a kiyaye dukiya.
Na'am.
Duk ƙasar da ba a kiyaye dukiya ba, an ka bar dukiyar ga hannun waɗansu sun ka mamaye ta, koko aka bar maƙiya na waje suka zo ka kwashe dukiya, yau ai babu tafiyar ƙasa.
Na'am. Tabbas.
Abu na gaba sai hifzul aql, a kiyaye hankula.
Miyagun ƙwayoyi.
Miyagun ƙwayoyi in suna shigowa ƙasa, duk sun ka zan ƴan ƙwaya, sai su zamanto sun yi ƙarfin gwamnati ma wani lokaci.
Na'am.
Yanzu in ka dibi ƙasar Colombia, masu sai da ƙwaya akwai yankunan da gwamnati ma ba ta iya shiga. Kuma in za a sayi ƙwayar da bindiga na da mai saye da mai sai kowa bindiga ne. Saboda shi in ya ba da yan ba bashi kuɗi ba zai halbe mai sai suwa. Shi ko wanga in ya ce shi ɗauki ƙwaya bai ba da kuɗi ba halbe shi.
Na'am.
Colombia. Ba ka kai kallon reportage da ake yi a ƙasashe daban-daban. Kwanakin baya ina ban manta ba, France 24 sun yi wani documentaire saman su abin nan ko reportage kenan, wani abu ne akwai nan France ake kiran shi France 24 Billet de retour. Ka karanta ka gani da sun kai na ƙasar Colombia.
Vie A billet de retour.
Billet de retour. Eh, sunan wannan shirin kenan.
Na'am.
Ka karanta ka gani. Za ka gani yadda ake yi ƙasar Colombia.
Na'am.
A shibka ta kuma masu tsaronta suna nan. Shibka tana ake yi. Domin asalin ƙwayar ba ƙwaya bace, ko kayan da kaje ana haɗi. Asalin iccen ba ƙwaya ba ne. Bal ma magani ake yi da shi.
To.
To amma cikin maganin kuma ana iya sarrafa shi ya zan ƙwaya. Kenan a duniya ma ana noma shi. Yanzu ai ƙasar Afghanistan tana daga cikin ƙasashen da suke da wuri na noma wannan wannan cocaine kenan.
Eh, wannan
To amma asalin shi ba ƙwaya ba ne, ana iya ma magani da shi. To amma an ka sarrafa shi an ka bi wata hanya sai shi sai koma ƙwaya.
Sai zan
Yanzu kamar irin ƙasar Saudiya ne da aka hana lokacin gwamnatocin da suka gabata, an hana sai da giya. Ba a da izinin a sha giya. Matasa sai su nemi turare, wannan turare wanda ake fesawa. To cikin shi akwai wanda alcohol kin shi yana da ƙarfi. Sai su sayi shi, sai su kada cikin mota da sun tai suna son su yi mai sai a ba da fes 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 cikin hanci.
Subhanallah.
Ina fata ana fahimta ta.
Na'am.
Ƙasar Italiya, 'yan ƙwaya yanzu sun yi ƙarfin gwamnati. Akwai yankunan da sun yi ƙarfin gwamnati. Kuma ba ka iya kai zaɓe ka ci nasara in ba da su ba. Manyan-manyan masu fraud na cocaine su ne ma ke financement da masu fina-finan batsa, don min tana daga cikin manyan-manyan ƙasashen da akwai fina-finan batsa da karuwanci, ƙasar Italiya. Su za su taimaka ma yadda ba ka gane zagi yana da ciwo sai an zage ka. Bari ka da an zage wani kana dariya, ko ba ka nan bane? Sai an.